Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto muku labari mai suna Rashin 'Yanci. Labarin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan take matashin ya daskare ya tsaya a tsaye kyam tamkar wata bishiya da aka dasa. Sananin masifar kyan wannan yarinya ya sa saurayin nan ya kasa cewa uffam, inda yarinyar ta ƙaraso har ya zuwa gurin shi a kiɗime, sannan ta fara ba shi haƙuri tana cewa, "Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban kula ba ne shi yasa har na zo na taɓa ka."
Bayyana kanki, kar da ki sani cikin.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya jikin matashin nan ya shiru sakamakon wata sassanyen murya da ya ji sautin ta ya doki kunnuwansa. Cikin dauriya da ƙarfin zuciya ya ci gaba da magana yana faɗa yana cewa, "Haba da Allah malama, ke dama makauniya ce amma shi ne kike tuƙi?" Matashin ya yi wannan dauriyar magana ne sakamakon kada wannan yarinya ta fahimci halin da yake ciki na kamuwa da ya yi da alamun santa da kuma kyakkyawar surarta da Allah ya bayyana masa. Cikin masifa ya ci gaba da faɗa yana cewa, "Ko kuma tunani ne ya yi miki yawa har kika zo kika gabzar min mota, dubi yadda kika lalata min mota yanzu." Daga nan yarinyar ta ci gaba da bashi haƙuri. Bayan wani ɗan lokaci wannan matashi sai ya ce ya haƙura. Yarinyar ta buƙaci su je gurin masu gyara domin su sa masa abin da ya lalace.
Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwar Allah. Ban san ina ki.
Buɗe bakin wannan matashi sai ya ce mata, "Saboda kin maida ni marar aikin yi, sai in bi ki mu tafi gurin masu gyara ki ƙara ɓata min lokaci bayan lokacin da kika ɓata mana a baya ko?" Yarinyar nan ta kada baki sai ta ce masa, "O Allah, har yanzu baka haƙura ba ne?" Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙara maraice idanuwa tamkar wadda za ta yi kuka. Ganin yadda ta rikirkice lokaci ɗaya abin ya ba shi dariya har ya sa shi ya yi murmushi. Daga nan ya amsa mata da cewa shikenan ya wuce, amma ki riƙa kiyayewa, ki riƙa kula da rayuwarki. Amsa masa ta yi cikin daɗin murya sannan ta ce masa, "Na gode." Ta faɗa hakan ne tare da gyaɗa kai, har ya yi kamar ya tambayi sunanta, amma ya dake ya juya ya shiga motarsa ya murza ta inda ya nufi hanyar gida. Bai ɗauki lokaci ba yana tafiya sai gashi a gidansu da yake unguwar Tudun Yola. Ya tsaya a bakin wani tafkeken gida wanda aka ƙayata shi an kashe kuɗi sosai. Tsayawa a fasalta wannan gida zai ɗauki matuƙar lokaci sakamakon irin kuɗin da aka kashe a wannan gida. Tabbas, amma dai wannan gida ya cancanta da a kira shi aljannar duniya. Mai gadi ne ya buɗe masa ƙofar gidan inda ya cusa kan motarsa zuwa cikin gidan tare da ajiye ta a gurin da aka tanada domin ajiye motoci. Fitowa wannan matashi ya yi ya nufi cikin gidan, a falo ya tarar da iyayensa suna zaune suka tare shi cikin murna. Ƙannensa ne suka taso suka rugo a guje, inda ya tare su yana ɗaga su yana cilla su sama yana ajiyewa, su kuma suna ta shewa saboda murna. Hakika wannan dangi Allah ya wadata su da farin ciki, tunda suke idan ka kalle su babu wani abu da yake damunsu, babu wata matsala da ta taɓa sha musu kai. Har ya zuwa yanzu matsala ƙwaya ɗaya ce take ci musu tuwo a ƙwarya, ita ma kuma tun suna alhinin abin har sun haƙura sakamakon yadda ta zama musu jiki, suka dangana suka mai da komai ga Allah. Har kullum addu'arsu shine Allah daidaita al'amuransu. Wannan yasa suka dangana a halin da suka tsinci kansu a ciki. Alhaji Kabir shine mai wannan iyali, ya kasance mai arziki ne sosai, Allah ya yi masa dukiya. Alhaji Kabir yana saro gwalagwalai ne daga Dubai, yana kuma saro kaya daga China ya zuwa Najeriya. Ɗan kasuwa ne sosai, hamshaki, ya shahara sosai sosai. Alhaji Kabir yana da 'ya'ya biyu. Babban ɗansa mai suna Hisham ya kai kimanin shekara 27 yanzu.
Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina
Tunda suka haifi Hisham ba su sake haihuwa ba, ganin haka ne ya sa bayan wasu shekaru masu yawa, mahaifiyar Alhaji Kabiru ta ce ya kamata ya ƙaro aure domin tana so kafin ta mutu ta ga ta tara jikoki da yawa. Wannan dalilin ne ya sa Alhaji Kabiru ya ƙara aure, matarsa ta farko wato uwar gida sunanta Hajiya Hindu, sai kuma amarya wato Hajiya Saudat. Duk da ya ƙara aure, sai da suka ɗauki shekaru Allah bai ba shi haihuwa ba. Sai daga bisani ne Allah ya sake ba wa uwar gidan juna biyu, inda ta haife masa wannan yaron na baya wanda shi ne a yanzu suke alhinin rashinsa. Rashin haihuwar ne ya sa Alhaji Kabir ya karɓi 'ya'yan abokinsa wanda Allah ya masa rasuwa ta sanadiyar hatsarin mota wanda ya faru tare da shi da Alhaji Kabir ɗin da kuma dukkanin matansu. Sun samu hatsarin ne akan hanyarsu ta zuwa biki Nijar. Tsananin abotarsu ne ya sa idan abu ya samu ɗayansu suke haɗa kansu su tafi gaba ɗaya. Akan wannan hanya ne suka samu wannan hatsari. Hisham ne ya shigo ya zauna, ya dubi iyayen nasa ya ga har yanzu akwai alamun damuwa a tattare da su. Kada baki Hisham ya yi, ya dubi mahaifiyarsa ya ce mata, "Hajiya, na ga alamun har yanzu akwai sauran damuwa a tattare da ke, duk da cewa al'amari ne mai zafi. Ya kamata ya zuwa yanzu a ce mun dangana mun haƙura da wannan yaro. Domin kuwa Allah da ya halicce shi ya fi mu sansa, shi yasa ya ɗauke shi tunda Allah ya karɓe shi. Sai mu yi haƙuri tunda har yanzu ba a fitar da ran samun wani ɗan ba. Za a iya samun wani zuwa nan gaba. Mu dangana mu mai da komai ga Ubangiji."
Ban san ina kika je ba. Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwa.
Hisham yana rufe bakinsa Hajiya Saudat ta ce, "Haka ne. Dole ne mu nuna damuwarmu a kansa, dalili kuwa irin waɗannan yaran da ba sa daɗewa a duniya, Allah ya fi cusawa mutum sansa a cikin zuciya." Alhaji Kabir ne ya sauko daga saman bene, hannunsa ɗauke da wata jaka, yana gangarowa ya buɗe jakar ya cire wata takarda, inda ya miƙa wa Hisham ya ce masa, "Ga wannan, kwangilar titi ce daga Najeriya zuwa Nijar. Ɗazun nan takardar ta fito, shine ministan ayyuka ya turo min ya ce in baka. Ya baka aikin ne saboda jajircewarka da ƙwarewarka akan harkar aiki." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo a cikin karo na bakwai, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je